Gaskiya wato na yi mamaki da kawai wato wayannan bayan Allah ne suka yi tunanin yin wannan abin. Wato ba mu faɗaɗa shi ba domin ban ankara da shi ba. ES ne kawai ya kira ni ya ce akwai wasu bayan Allah wanda suke irin wannan aiki na gala, su ne suka ga dacewa su shirya wannan taro. Da na zo abin ya ban sha'awa. Wannan ita ce rana ta farko a duniya na taɓa halartar irin wannan. Na ji daɗi ƙwarai da gaske zuwa na, musamman la'akari da cewa na ga mai girma gwamna bai kai ni ƙiba ba, kuma baya bacci, baya tsaye, baya zaune domin taimaka al'ummar Kano. To ai wannan abin da na ga suna yi dama ce ni ma ya kamata in shiga tsarin nan da in zazzage domin in taya mai girma gwamna abin da ya sa gaba.
Allah ya kawo Alhaji Kwamar Ibrahim Waiya, kwamishina mai matasa kenan. Kwamar, barka da zuwa. Kwamar, barka da zuwa. To ga Kwamar, Allah ya shigo da shi a kwamishina yaɗa labarai. Dama kuma ƙwarya aka ajiye a gurbinta.
Har na kasa barci, zuciya ciki laɓe. Yayi gini cikin ta wanda babu yaɓe. Yaushe ne buƙatar za ta biya, yau ne ko gobe?
Nan ne insha Allah.
Ina da hali jashi zan yi da shi ne zobe.
Na yi sha'awar abin da na gani ƙwarai da gaske, kuma ina yaba musu, kuma za mu magana da executive secretary in Allah da na censorship board, Malam Abba Al-Mustapha, kuma za mu ga yadda za mu taimaka wa tsarin in Allah ya yarda, kuma mu faɗaɗa shi. Duk wani abu da ake buƙata in Allah ya yarda ni zan gabatar da mai girma gwamna wannan abun, kuma za mu ga yadda za a yi a taimaka wa tsarin kuma a daɗa institutionalizing din tsarin, domin tsari ne wanda akalkalli ni ma da na zo ya ɗauke min kewa, na yi dariya, na yi murmushi, na yi waye. So gaskiya wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske. Ni ma na gode da gayyatar da aka yi min, domin kun san dariya da ɗan murmushi suna daga cikin abubuwan da sukan sa mutum lafiya. Kuma mu irin mu da muke fafutuka saboda jikinmu, kullum ƙoƙari muke mu samu abin da zai dan sa mu dariyar dan mu samu lafiya. Saboda haka na ji daɗi da zuwa wannan wajen, kuma ina gode wa ES da ya gayyace ni gaskiya ƙwarai da gaske, kuma ina gode ɗaukacin mutanen da suke irin wannan fafutukar suke wannan da cewa lalle wannan abin yi ne, domin na daɗe ina fafutuka kan abin da zai shagalantar da wato samari ko kuma matasa jihar Kano su ajiye maganar shaye-shaye, su ajiye maganar daba, su yi abin da zai fushe su. Muna buƙatar su a jihar Kano domin yaƙi ne a gaban mu na mu mai da Kano yanda ya kamata. Kullum ina faɗe cewa Kano mu ita ce Dubai ɗinmu, Kano mu ita ce New York ɗinmu, Kano mu ita ce Tokyo ɗinmu. Ba mu da wani waje da ya wuce Kano, daga Madina sai Kano. Ba zan manta ba, ana tsaka da wannan rigingimin shari'a, na taɓa samun sa Abuja, nake magana shi, nace, "Ya Excellency, duk mutane sun damu da irin me zai biyo baya a wannan hukunci, amma kai ga ka garan ba abin da ya dame ka kuma kana ci gaba da." Sai ta yi duk wanda ya yarda da Allah kawai bai da wata matsala. So batu ne na ya yarda da Allah kawai ya da shi yake ta an Allah ya tabbatar cewa mu ne duk wani kulle kulle babu abin da za yi. Kuma haka ta faru, wannan bai ɗauke mar hankali ba, ya ci gaba da yi. Kuma shi sa kullum nake cewa da al'ummar jihar Kano mu gode wa Allah. Wannan bawan Allah kyauta ce ta musamman da Allah ya ba mutanen Kano, domin in ka kalli yadda tsarin sa yake, kai ka san ya sha bamban da dukkan sauran gwamnoni. Shi kadai ne yake da ƙuri'u wanda ba wanda yake da su a faɗin tarayyar Najeriya. Ƙuri'unsa sun yi daidai da ƙuri'u na wasu gwamnoni guda shida daga wasu jihohi. Na biyu, shine ya shiga cikin garari kala-kala saboda yana jam'iyyar adawa, ba jam'iyya da take ta tarayya ba. Kusan aka sa ido saboda hassada, bakin ciki, waye, abubuwa irin waɗannan da duk yadda za a yi dai aka taso gaba Kano ɗin lallai so ake sai ta hargitse, sai ta abu nan. Amma kullum tunaninsa mai girma gwamna shine ba za mu yadda a yi wani abu da za a cutar da al'ummar Kano ba, kuma ba zai yadda ya jagoranci wani tsari wanda za a ce an zubar da jinin wani ɗan Kano ba, domin shi ba zuwa ya zama sanadiyar jaza abin da zai zama sanadiyar zubar da jinin wani. Yana da kima ga jinin wani, kuma bai yadda da tsari na ta'addanci ba, kuma bai yadda a yi ba. Shi yasa duk abin da wasu shakiyai suka dinga yi a Kano da kwalle-kwalle da ake a Abuja, bai taɓa yadda ya ba da umarni ko ya sa wasu mutane su shiga wani abu da za su yi wanda zai daga hankalin mutanen Kano ba. Saboda yadda da ya shine mulki Allah ya bashi, ba ƙarfinsa ba ne, ba wani abin nan ba ne, Allah ne ya bashi. Kuma al'ummar jihar Kano ne suke kaunarsa, kuma ba abin da za ka yi. Kuma tsari na demokradiyya dama haka yake, magana ce ta ƙuri'a, magana ce ta al'umma suna son ka, kuma al'umma ne suka kashi, al'umma ne kuma suka hamɓarar da wancan gwamnatin saboda sun gaji da su. Saboda haka Wannan rana muhimmiya ce ƙwarai da gaske a wajenmu, kuma ba abin da za mu ce sai mu taya al'ummar jihar Kano godiya da irin wato jajircewar su, mu taya su murnar cewa sun jajirce, sun fahimci cewa waye wannan bawan Allah, sun ba shi goyon baya, sannan mu taya kanmu murna na yadda Allah ya ba mu wannan bawan Allah a matsayin gwamna.
Mai girma ES, shugaban hukumar tace fina-finai, wallahi yau sai ya hau stage ya yi mani. Wannan shine ko ku ba mu ba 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 so ba ba so sun ce su ya saboda haka nan ka daɗe mai girma ES yau ɗin nan za a gan shi akan wannan plan, domin kana nan zai za ka ga yadda shi ma zai tuna baya. Saboda haka a
Sun yi tsafa-tsafan almajiri a tarwatsar. Sun yi rantsa-rantsan mai izini ya tabbatar da gida, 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 gida.
Alhamdulillah, kowa ya kalli fuskokinmu zai ga cewar fuskoki ne da suke ta nuna annashuwa, farin ciki, murna. Duk wani dai abu da zai nuna cewa wannan ranar ta ƙayatu muna tuna ta ya bayyana a fuskarmu. Muna yi wa Allah godiya bisa wannan karamci da ya mana. Wannan rana dai ita ce ranar 12 ga watan Januwari da muke celebrating ɗinta a ranar Supreme Court verdict, ranar da aka yanke hukuncin mai girma gwamna wadda 'yan adawa suka kai mu har muka je kotun koli. Rana ce wadda duniya ta yi farin ciki, rana ce wadda zan iya cewa an daɗe ba a irin wannan farin cikin ba ga duk wani mai furici ko mai magana da yaren Hausa. Rana ce da abubuwa da yawa suke damun mu a cikin zuciya, amma Allah ya kawo mana shi a wannan ranar. Rana ce da a ɓangaren shari'a na Najeriya suka nuna cewa lalle a tsaye suke gyam wajen ba wa talaka haƙƙinsa. Ba za mu taɓa manta da wannan rana ba, shi yasa muka zamo cewa duk rana irin wannan rana muke celebrating ɗin wannan ranar, mu tuna al'umma irin karamci da Allah ya mana. Da safe muka aka haɗa aka yi addu'o'i, da rana kuma muka haɗa matasa aka yi nishaɗi, aka yi zumunci, aka ji daɗi. Kowa ya ga irin abin da mai girma kwamishina ya faɗa wajen jin daɗi. Kuma insha Allah za a haɗu, gwamnati za ta yi duk irin abin da za ta iya yi domin ta ga cewar ta mutunta wannan sana'a ta masu wasannin daɓe a jihar Kano. Wannan bayani ya fito daga bakin kwamishina ma, ba ma ni ke ba, kuma kowa ya ga yadda nake jibirtar lamarin duk masu wasannin daɓe tunda suna bin doka da kuma oda. Wannan dai rana rana ce da ba za mu manta ba, kuma muna alfahari da ita, kuma insha Allahu za a ga irin taron da za mu yi a shekara ma mai zuwa.
To gaskiya dai alhamdulillah, a yau rana ce ta farin ciki ta ko'ina, saboda wannan dama mu muna murna, muna farin ciki, saboda mu dama muna goyon bayan gwamna, mu dama 'yan jam'iyyar gwamna ne. Wannan rana ce wadda aka tabbatar da shi a matsayin gwamna, ko kuma ce wanda kotu ta tabbatar da shi a matsayin cewa shine sahalallen gwamna a jihar Kano. To kaga muna farin ciki, muna jin daɗi da wannan rana. Banda kuma haka, alhamdulillah, masha Allah, zuwan mai girma ES, zuwan wannan commissioner of information, kun ga su ma sun zo sun ga irin abubuwan da muke yi, sun ga irin ingancin mu da kuma abubuwan da muke, sun tabbatar da cewa duk abubuwan da muke muna yin shi ne a bisa kan doka da kuma oda, muna yin shi ta fuskar da muna kiyaye dokokin addinin mu sannan kuma da al'adar mu. To mu ma kanmu, banda murna da muke, mu ma kanmu wannan nasara ce babba a tare da ƙungiyar masu wasan daɓe ta jihar Kano.
To alhamdulillah, wannan rana ce wadda al'ummar jihar Kano ba za mu taɓa mantawa da wannan rana ba. Rana ce da Allah ya tabbatar da wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano. So wannan rana ce mai alkhairi kuma wadda ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Kuma alhamdulillah muna cikin farin ciki a wannan rana da muke ciki.
To alhamdulillahi rabbil alamin, mu da wannan rana ai ranar farin ciki ce. Tunda kuma sai aka zo aka sake maimaita mana, saboda wancan mun yi farin ciki a cikin garin Abuja. To kaga kuma wannan karan da aka zo aka zagayo na shekarar nan, mun yi farin ciki a cikin garin Kano. Allah ya taimaki mai girma DG Alhaji Abba Almustapha, Allah ya taimaki kwamishinan yaɗa labarai, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki kuma Abba. Allah ya ba shi ikon da zai gama da abubuwan mutanen Kano ina yi. Yana ƙoƙari. Abba inda a ce Tun farko ba su yi masa wannan abin ba, an bar shi mun tsaya Abba ne yake aiki. Da yanzu wannan zancen da ake wallahi ba shi ake yi ba. Amma duk da haka da yake Abba kafin Allah ne, Abba Allah ne ya taimake shi. Abba babu yanda za a yi da shi, to sai dai su yi su gama. Allah ka taimaki Abba i bashi nasara.